Da yabo da godiya da jinjina da kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga fiyayyen halitta, manzon tsira, annabin rahama, farin jakada, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Hudubar mu ta yau ta fara ne da nana ta godiya ga Allah da maimaita ta, wanda ya shirya da mu ga addinin musulunci, ya yi mana baiwa ta imani, ya nihimta mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lafiya da wadata da ni'imomin da Allah ya mana mabayyana da waɗanda suke a ɓoye, wanda ba za su lissafu ba, ba kuma za su ƙididdigu ba. Lalle ya ku bayan Allah, yana daga cikin ni'imomi na Allah ni'imar zaman lafiya. Ni'imar zaman lafiya ni'ima ce babba wanda ba wanda zai iya fahimtar haka sai wanda aka haranta mai ita. Ina faɗin ni'ima ce lura da duk da cewa muna rayuwa cikin wani yanayi, amma mu in muka kalli kanmu muka auna da waɗansunmu, sai ga Allah ya mana ni'imar da ya kamata ko ya waje ba mu gode masa akai. Lura da cewa Allah cikin hukuntawarsa da ƙaddarawarsa, ina ji cikin wata 2 baya wannan ita ce dama da muka samu muka yi juma'a, sati da muka sake maimaita juma'a, wanda koma bayan haka za mu ga da baya da muka yi sai da aka ɗauki wajen sati 2 ba ba aka ba da dama aka yi so ɗaya kuma aka koma baki ɗaya Ramadan sai da ya zo ƙarshe. Amma yanzu Allah cikin hukuntawarsa ga juma'a ta biyu ta nanata ta maimaitu, wanda muna fatan Ubangiji Allah ya ɗoran mana da ita. Cewa muna cikin ni'ima ta zaman lafiya, idan muka kalli kawunan mu za mu tabbatar da haka idan muka yi kallo zuwa ga 'yan uwanmu da ke rayuwa garuruka mabambanta, kamar yadda ya gabata a satin da ya wuce. Musamman yanzu idan muka kalli shekaran jiya jiyan nan a Sabon Birni a yankin Sokoto, wanda da yawan kudu sun san irin yadda 'yan ta'adda suka je suka kai hari ƙauyukan da ke yankin gurin, wanda masu labarai sukan yaɗa an kashe mutum sama da 73, wanda kuma Allah ne kaɗai mafi sani, don zance mafi tabbatuwa da ake cewa duk an wuce wannan guraren. Wanda kuma aka ce mafi yawancin waɗanda suka mutu magidanta ne waɗanda aka karkashe da wanda kuma aka ce magidanta ne, alal aƙalli kowa yana da mata a tattare da shi, wani mata ɗaya, wani biyu, wani su uku, ila wani ma cikinsu akwai mai mata huɗu. Yanda kuma ɗoriya aka haka, ƙila kuma tun da su ma'abota mata ne, ƙila kuma suna da ƴaƴaye, ƙila wani ɗa ɗaya, wani biyu, wani ƴaƴan ƙila sun kai 10. Yanzu magidantan da ya zama to babu su, yaya matayensu za su ci gaba da rayuwa? Yanzu yaya ƴaƴayensu za su ci gaba da rayuwa a daidai lokacin da dama da iyayen wace Allah cika a irin wannan yanayi a wannan zamani, balle a ce yaro ya taso babu mahaifansa a gabansa, a lokacin da dama tarbiyya ta yi karanci a cikin al'umma, masu reno a cikin al'umma da za su ba da nagartattar tarbiyya suka yi karanci a cikin al'umma, kuma sai yara ke tasowa cikin rashin masu jagoranci. Ya muke tsammanin irin wannan al'umma za ta rayu? Godiya da cewa mu muna cikin ni'ima da zaman lafiya in muka auna da wasu ƴan uwanmu, wanda har yau da muke wannan magana, tun daga rikicin Boko Haram, tun lokacin mulkin marigayi Umaru Musa ‘'Yar'adua, Allah ya gafarta masa, akwai mutanen da tun da 'yan Boko Haram suka wargaza wasu ƙauyuka a Maiduguri, har yanzu akwai mijin da bai haɗu da matarsa ba, akwai uban da bai haɗu da ɗansa ba. An tarwatse, babu lambobin waya, garin kuma an tada shi, har yanzu wani bai haɗu da ɗan uwan shi ba. Wani bai sani ba cewa wani ya mutu, har yanzu yana nan bai sani ba. Haka waɗansu suke rayu. Duk akan irin waɗannan, mu idan muka gani sai mu ji a karan kawunan mu abin mu gode mu Allah ne. Duk da kasantuwar idan muka tuno ɗan uwanmu abin damuwa ne, don duk abin da ya shafe su ya shafe mu ne. Wannan shine tsari da imani. Yasa ya ku bayan Allah, hudubar mu tana jawo hankalin mu ne akan halin da al'umma ya kamata su kasance lokacin zaman lafiya da lokacin tashin hankali, musamman masu imani. Ya kamata mumini ya kasance a lokacin zaman lafiya da aka shinsi, lokacin sharri da alkhairi, kamar yadda dai wannan sunna ce ta Allah, yadda Allah ya tsara a rayuwa cewa sai wannan su riƙa gudana a cikin al'umma.
Allah madaukakin sarki ya ce kowane rai mai ɗanɗana mutuwa ne. Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, kuma sai mun gwada ku, sai mun jarabce ku da alkhairi, kuma sai mun jarabce ku da sharri. Malaman tafsir suka ce alkhairi nan, wasu suka ce ruwan sama, wasu suka ce sharri ɗaukewar ruwan sama bai, wasu suka ce alkhairi zaman lafiya da kwanciyar hankali da yalwar arziki, sharri akasin haka. Allah ya ce kuma baki ɗaya zuwa gare mu ne kuke dawo. Sannan bayan Allah ya faɗi irin yadda zai yi jarabawar, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin halin mutum a irin wannan jarabawar. A wata sura, a wata ayar, Allah ya ce wa iza azaqana an-nasa rahmatan farihu biha, yanda ɗabi'ar mutane suke sai da muka ri'imta su da wata rahama. Imam al-Qurtubi yana yin tafsirin rahama a nan, ya ce zaman lafiya da kwanciyar hankali da yalwar arziki. Allah ya ce farihu biha, sai mutane su ta murna, su ta jin daɗi lokacin da ake kwanciyar hankali da bishashi. Allah ya ce wa in tasibhum sayyi'atu, amma lokacin da wani mummuna abu ya same su na tashin hankali ko yunwa ko firgici ko mace-mace, Allah ya ce bima qaddamat aydihim, wanda kuma duk musibar da mutane suka ga tana faruwa sakamakon abin da hannunsu ya gabatar ne. To amma idza hum yaqnatu, sai kaga suna yanke ƙauna daga rahmar Allah. Ɗabi'a ta da haka kenan. Ai zuwa inda Allah ya ce ɗabi'an ma mutum, wa iza an'amna 'alal insani, Allah ya ce in muka yi ma mutum ni'ima a arada, sai kaga ya butulce ma dokokin Allah. In an ce ga yadda ake so a rayu, ka a yi ɓanna a ban ƙasa, a kiyaye dokokin Allah, a bi umarninsa, a yi halal a bar haram. Allah ya ce a arada, in mutum ya ga cikin ni'ima saboda mulki, lafiya, wadata, kwanciyar hankali, a arada sai ya butulce, sai ya bauɗe, wani abi janibihi, ya karkatar da tsagen jikinsa, ya kauce, baya so. Allah ya ce wa iza massahu sharru, amma sai da musiba ta samai, ya rasa kujerar, ko ya rasa wadatar, ko ya rasa lafiyar, ko ya rasa damar, Allah ya ce fa zu du'a'in aridin, sai kaga ya dukuba yana ta faɗaɗa addu'a. Allah ya ce zu du'a'in aridin, addu'a ma mai faɗi, ma'ana ƴar ƙaramar ibada da tarin roƙo. Ma'ana sai kaga sallar da minti 3 2 an sallace, amma addu'a aka fara zagaye carbi sai sai an yi dubu, sai an yi saboda yanzu ya shiga wani halin kakani kai. Amma da sadda yake da wadatan, sadda yake da kwanciyar hankalin, sadda ya kamata kuma ya tuna Allah, bai tuna ba. Wanda annabi ya ce ka tuna Ubangiji a lokacin da kake cikin wadata, cikin zaman lafiya, cikin kwanciyar hankali, shi kuma Allah sai ya tuna ka. Ba wai da ma'ana sai ya kula da kai lokacin da ka faɗa halin kakani kai. To sai Allah yake bayanin yadda ɗabi'ar ɗan adam take. Haka nan a wani gurin ma Allah yana bayanin ɗan adam da ɗabi'arsa. Allah ce la yas'amul insanu min du'a'il khair, mutum baya kosawa wajen addu'a alkhairi. Allah ba ni zaman lafiya, Allah ƙara buɗa mu, Allah ƙara, Allah ba ni. Allah ya ce wa in massahu sharru, amma in musiba ta same fa ya qusun kanunu, sai ga ya ɗaure fuska, ya yanke ƙauna daga rahama ta Ubangiji, daga samun jinkan Allah. Amma duk da Allah ya bayanin wannan sifofi na mutum, sai Allah ya togance mai imani daga irin wannan sifofin. Sai Allah ya bayani, bayan ya faɗi ɗabi'un, sai Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a. Allah ya ce lallai mutum an halicce shi ne halu'an, mai son kai, mai kwaɗayi. Idza massahu sharru, idza massahu khairu manu'an. Allah yana bayanin mutum sai ya ce idza massahu sharru jazu'a. Idan sharri ya samu sai ka je yana kuka, yana raki lokacin da baya da lafiya ko baya da shi. Wa idza massahu khairu manu'a, amma lokacin da alkhairi, wadata, dama ta same shi, sai ya riƙa hanawa. Allah ce illal musalli, sai masu yin sallah. Mana sai Allah ya togance nagartattun bayi masu ƙarfin imani daga wancan sufar. Amma su ma sai Allah bai ce sai masallata kawai ba, sai Allah ce allazina hum ala salatihim da'imun. Allah ce wanda suke dawwama akan sallolinsu. Ma'ana masallatan iri biyu ne. Akwai masu dawwama, shi yasa Allah ce to lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Kaga akwai masu rakana, to ba da su Allah yake ba. Allah ce masu ƙarfin imanin da suke kiyaye sallar su, to su ɗabi'a su ko suna cikin wadata, ko suna cikin kunci, ko suna cikin zaman lafiya, ko suna cikin tashin hankali, ba sa rabuwa da Allah, ba sa rabuwa da dokokin Allah, ba sa saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai wannan ya nuna mana ashe mutane sun kasu gida biyu a lokacin yalwa ko lokacin kunci. Shi yasa za mu ga cikin mutane akwai wanda idan yana son zuri'a.